Da waɗannan manyan 'yan kasuwa suka yi, kuma bari mu fara da shi Alhaji Salisu Sambajo.
A ni dai ban sani ba, kuma ni ina sayan kayan Dangote fiye da yadda kowa yake saye. Ina saye da dama koyaushe, amma ko kwabo ba a ƙara ba kuma ba su rage ba. Abin da aka yi shi ne 18 ne da 500. Saboda haka mun kuma a yanzu abin da muke sai da sukari a nan 18,300. Ko yanzu akwai mai buƙata, do Allah do Annabi ya zo, ni zan ba shi mota 10 a nan su tona. In kuma yana son ya ƙara, zan kai shi sutan Dangote ya biya mota 100 a ɗora masa, duk inda zai kai ya kai.
Ana zargin kamar duk watan azumin Ramadan ya kama, kamar kamfanin Dangote na ƙara kuɗin kayayyaki su, musamman suga, wanda shine abin da mutane suka fi mu'amala da shi lokacin wani azumi. Me za ka yi cewa?
A'a, ba gaskiya ba ne. Na gane da kyau ko idan ku Dangote za a ce ya ƙara kuɗin sukari, ai ba Dangote ba ne kawai yake da siga a Najeriya. Masu yin siga a Najeriya su uku ne. Ba wani watan azumi da ya zo Dangote ya ƙara kuɗin siga, sai dai a zo a ƙara a nan cikin kasuwa.
Idan an samu ƙarin a cikin unguwanni fa?
Eh to wannan kuma na unguwanni ba za ka iya controlling nasa ba. Dalili, mutum ne ya zo tun daga unguwarsu ya zo ya sai sukari buhu ɗaya a hannunka. Isa a kori kura, ya ɗauka ya kai unguwarsu, ya je yana sayarwa. To kana iya controlling ɗin wannan? Ai kaman wani mutum ne ya zo daga ƙauye, ya zo ya sai kaya daga nan wurinmu, ko mota 20 ya saya, mu dai ga abin da muka bashi. To kuma ya danganta nawa zai sai a garinsu, za mu bi can ne mu ce ga yadda zai sai da kayansa. Wannan ya fi ƙarfin aikinmu.
Baya ga siga, akwai sauran kayayyaki da Dangoten ke sarrafawa. Su ma ana samun irin wannan ƙare-ƙaren ko kuma ya
To ni dai a kayan masarufi dai wanda za a dafa a ci, banda sukari babu abin da Dangote yake a ƙasar nan. Babu shi. Ya sai da gidan fulawa, ya sai da gidan taliya. Gishiri ne kawai ya rage. Ko kai yanzu ka sai buhun gishiri ka kai gidanka, sai ya shekara ɗaya baka gama ba. To wannan ka sashi a cikin community.
Menene mu'amalar ku da yadda kuke gudanar da mu'amalar ku da shi wannan kamfanin misali? Ta yaya za ka kwatanta irin dangantaka da ke tsakanin ku da wannan kamfanin?
Wallahi dangantaka ce mai kyau. Alhamdulillah, alhamdulillah. Don kwa dangantakar da za ka yi da mutum bai takura maka ba. Kuma Dangote abin da ya mana a kasuwan nan, to ina tabbatar maka wallahi tallahi sai dai mu masa butulci. Amma akwai 'yan hala har gobe. Majoratin kasuwan nan an wayi gari wallahi wallahi sama da shekara 10, 20 Dangote ne yake ba mu kayansa, ba mu da ko anini ko taro. Majority, ban ce kowa ba fa, amma wanda duk za a kira sunansa ya ansa yau shine wani a kasuwan nan. Wallahi Allah Dangote ya taimake shi. An ba shi kayan da bayi da wannan kuɗin, bayi da wannan jarin. Kuma ya sai ya samu wani abu ya mai masa da abinsa. Kuma aka yi ta wannan abu har tsawon shekaru fa, har yanzu nan, har yanzu nan da nake gaya maka, sanda yake kayan kala-kala ba wanda ba a ba da bashi. Kowanne haka za a ɗoro mana, a ɗoro maka na miliyoyi da yawa. Ka zo ɗan abin da ya baka ka samu ka mayar da kuɗinsa. Saboda haka ni nake ganin abin da Dangote yi a nan dai, a nan kwanan Singa, to sai dai kuma wani lamari daga Allah, amma ba za a samu mutumin da sai sake repeating ɗin wannan abun ba, wallahi wallahi nake gaya. Abin da ya yin kuma na alheri, na alheri, waɗansu sun mutu da kuɗinsa. Alhaji, waɗansu kuma ina kallon su sun ci suna kai kawo kawai.
Ba zai iya magana ba.
Wallahi to ai in yi maganan ma irin wannan masifa za a zo a ce bai kyauta ba.
Alhaji Salisu Sambajo kenan, ɗaya daga cikin manyan 'yan kasuwa a nan.